محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
نعم. وأما ما أعطيه إبراهيم عليه السلام من مقام الخلد.
To hullati na amma abin da aka bawa Annabi Ibrahim wa ala nabina alaihi salatu wassalamu daga muƙamin nan na badadantaka a wajen Allah.
وقد أعطيه نبينا عليه الصلاة والسلام.
Lallai Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan matsayi.
نعم. وزاد بمقام المحبة.
Sai ya ƙara wa manzon Allah da muƙamin soyayya.
نعم. وقد روي في حديث الشفاعة.
An rawaito a cikin hadisin nan na ceto.
نعم.
Annal khalila.
قيل إبراهيم عليه الصلاة.
Lallai Annabi Ibrahim badadin Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi.
إذا قيل له اتخذك الله خليلا.
Fashfa lana, ranar alkiyama idan halitta ta taru ta jojen Annabi Ibrahim, za ta tuna masa wannan matsayi nasa cewa lallai Allah ya zaɓe ka badaɗinsa, don haka muna neman ceto gare ka.
نعم.
Ka nema mana ceto gurin Allah.
قال.
Sai Annabi Ibrahim ya ce,
إنما كنت خليلا من وراء.
A'a, ni fa badaɗin Allah ne, amma baya baya, a baya baya, tsakanina da Allah baya baya.
نعم. اذهبوا إلى غيري.
Ai in kuna neman ceto sai dai wani na, amma yau ban isa ba.
إلى أن تنتهي الشفاعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Har dai daga ƙarshe ceto za a je a tike gurin mai shi, shine a je wajen manzon Allah.
ويقول.
Ana laha, ana laha, ana zuwa wajen ma'aikin Allah, muna sa ran ceto gare ka. Ce ai dama da rana ta ce, dama ni na isa a yau, ni ne mai ita.
وهذا يدل على أن نبي
Wannan matsayin da zai faru da abin da zai faru tsakanin manzo Allah da sauran annabawa dalili ne mai girma da yake nuna maka manzon Allah shine badadin Allah bisa haƙiƙa, tare da ɗauke duk wani hijabi da rufi tsakaninsa da Allah, da yaye duk wani rufi tsakaninsa da Allah.
كان خليلا كشف الغطاء. ولو كان
Da a ce manzo Allah irin matsayin Annabi Ibrahim gare shi a wannan ranar, da shi ma sai ya izuri, sai ya nemi uzuri da irin abin da Annabi Ibrahim ya nemi uzuri ga al'umma. To a'a, ai ba zan iya ba, ba ni zan doshi Allah ba, ba ni zan doshi Allah ba. Kowane mutum akwai wanda yake zama da shi, wanda ko me ya dame shi a ce aje a tunkaruwa ne. An san in wane ya sa baki a magana, to wannan magana ta mutu, magana ta wuce, in dai abin da ake nema ne a gurin wani. To shi ko Allah in ana neman abu a gunsa, to a ji masa da manzon Allah. Duk annabawa sun san wannan matsayin, matsayi ne na manzon Allah. Cewa Allah ya yi, to wannan matsayin manzon Allah ne.
ومما أوتيه إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
Kuma ko a nan za a ga cewa akwai babban matsayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka shi, shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samu yayi, da yayi hijabi tsakaninsa da Allah, har sai da manzo Allah ta kai ya ga Allah da idanun da ke jikinsa, wanda Annabi Ibrahim shi kuma ta baya baya yake ganin nuri wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi, shi ta baya baya ake nuna masa, amma manzo Allah sai da ya ga zatiya ta Allah subhanahu wata'ala tare da idan nan nasa mai albarka ko mai girma. Wannan baiwa ce da daraja wadda Allah tabaraka ta'ala ya bawa manzon Allah a matsayin badadantaka, wadda matsayi ne da Annabi Ibrahim ya shahara da shi, amma sai gashi ya nuna cewa matsayin da yake da shi a wannan bigirin to bai kai bigiran matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Tunda da kansa ya ce ni babba daɗin Allah ne, amma baya baya, in kuna nema sai dai ku tafi wanda yake gaba gaba, mai wannan matsayin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومما أوتيه إبراهيم عليه الصلاة
Yana daga abin da dai Allah ya bawa Annabi Ibrahim na matsayi,
انفراده في أهل الأرض بعبادة الله تعالى.
Shi kadai ya kadaita da bautar Allah a zamaninsa. Duk mutanensa ba musulmai ba ne, bautar gumaka suke, amma shi kadai ya zo da bautar Allah,
وكسر الأصنام.
Ya zo da wato karya gumaka.
وقد أوتي سيدنا ونبينا محمد صلى الله
To irin wannan matsayi na Annabi Ibrahim an ba wa manzon Allah shi, an ba wa sayyidina Rasulullahi wannan matsayin kaɗaitaka da ibada, to an ba wa manzon Allah shi. Inda kaɗai karya gumaka an ba wa manzon Allah. In an kula lokacin da manzon Allah ya shigo garin Makka, to gashi nan zai bayani.
بقضيب ليس مما يكسر إلا بقدرته.
Bi quwwatin rabbaniyatin wa maddatin ilahiyya. Shi Annabi Ibrahim gatari yasa ya dinga gicciye waɗannan gumakan da suke jikin Ka'aba. Ha a ƙarshe ce ku tambayi babban su in kanu yan dukuna, gashi nan ku tambaye shi, ya rataya masa. Ai a to kai ya zaka samu magana da abin da ka san baya magana, baya cewa komai? Sai ce to yanzu dama ku kun san baya magana kuma kuke bauta masa. Uffin lakum wa lima ta'buduna, can da ku a ce kuna bauta abin da kuma kun san ba zai amfane ku ba. Amma shi manzo Allah da ya zo sai ya dinga nuna gumakan da sanda, yana nuna su a ranar da ya fatahu Makkata. Da ya nuna gunki sai gunkin ya faɗo. Manzo Allah yana cewa wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Sai kai aga gunki ya faɗo. To Annabi Ibrahim sai da ya sa ƙarfi ya gice shi, kuma manzo Allah nuni yayi da sanda gunkin ya faɗi.
حينما دخل مكة.
Shine lokacin da manzo Allah ya shiga garin Makka.
حول البيت 300.
A lokacin a cikin Ka'aba an kewaye Ka'aba da gumaka 360 adadin kwanukan shekara.
فجعل يطعنها
Sai ga annabi yana zungura kowane gunki da wannan sanda tasa.
ويقول جاء الحق وزهق الباطل.
Yana cewa Lallai hakika ta gaskiya ta bayyana, ƙarya kuma ta ƙare. Dukkanin ƙarya ai abar jefarwa ce, abar rushewa ce.
حتى سقطت.
Har sai da kowane gunki ya faɗi.
رواه الشيخان.
Imam Bukhari da Muslim su suka fitar da wannan hadisin.
ومما أعطيه الخليل عليه السلام.
Haka nan yana daga daraja mai girma da Allah ya bawa Annabi Ibrahim ala nabina wa alaihi salatu wassalam.
بناء البيت الحرام.
Shine gina ɗakin Allah. Wa yarfa Ibrahim alqawaida Allah ya faɗa ga yadda Annabi Ibrahim suka gina ɗakin Ka'aba. Wannan baiwa ce da Allah ya ba Annabi Ibrahim.
وقد أوتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
To masoyin manzon Allah sai ka ji daɗi. Allah ya ba wa manzon Allah irin wannan da fiye da haka.
أن قريشا لما بنت البيت.
Su Qurayshawa lokacin da suka gina Ka'aba, lokacin da ginin Ka'aba ya tsatsage bayan rushewa da ruwan sama da aka yi yawa, bangon ya tsatsage ya rushe, sai suka ƙara ginawa.
ولم يبق إلا وضع الحجر.
Ba abin da ya rage musu a wannan gurin sai ɗora dutsen Hajarul Aswad a gurinsa.
نعم. تنافسوا على
Wanda suka yi ta tsereceniya a tsakaninsu cewa ni zan ɗora Hajarul Aswadi, wannan ƙabila tana ni zan ɗora, saboda ne an ce shi Hajarul Aswadi ay yaminul lahi, baiwar Allah ce, daman Allah ce a wajen Hajarul Aswadin nan. Saboda haka waye zai ɗauke shi ya sa? Asalinsa dutse ne da ya fito daga aljanna.
ثم اتفقوا على أن يحكموا أول داخلين.
To sai abin ya kusa kai su ga yaƙi, sai suka ce to yanzu abin da za a maimakon mu yaƙi, kamata ya mu bari duk wanda ya fara fitowa ta nan hanyar shi zai raba wannan gaddama.
نعم.
Ya ce to kun yadda kowa ya fito in ya raba gaddama ta yadda ko daga wace kabila ne? Suka ce mun yadda.
فاتفق دخول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shikenan kuwa sai ga alfariqu bainal haqqi wal batil ya bayyana, sai ga manzo Allah ya bayyana a tsakaninsu.
فقالوا
Sai suka ce hazal aminu, dama kai ne amintaccen Allah, ai kai amintacce ne, dukkan mu mun amince maka. Haka ake so masoyin manzo Allah ka kasance, duk wanda ya zauna da kai ji ya aminta da kai. Haka ake nema, ita ce soyayya. Duk wanda yake tare da kai ya ji ya amince maka, ya yadda da kai, ya aminta da kai, to shine cikar soyayyar da kake wa manzo Allah. Amma wata ya zaune da kai amma bai amincewa cin mutuncinka ba, bai amincewa cin zarafinka ba, bai amincewa wato ainihin zaluncinka ba, to wannan baka cika ba a soyayyarka, akwai saura, wa baka koyi da masoyinka manzo Allah ba. Amma gashi ba tare da tsananin kinsa da suke, wannan abin ya faru shekara ta 35 da haihuwar manzon Allah, shekara ta 35 kafin aiko manzon Allah, yana shekara 35 ake wannan jaddadul Quraish bina al-Ka'aba.
فحكموا في ذلك.
Shikenan suka ce to wallahi mun naɗa ka, mun naɗa ka, duk abin da kai mun yadda. Kaga haka ake so mutum ya zama yana da aminci a cikin bayin Allah. Mutane sun aminta da kai, amma ba ya zama na kowa tsoron sharrin ka yake, Kowa ratse maka yake saboda fitinar ka da sharrinka. Wal iyazu billahi, baka yi nasara ba, baka yi nasara ba. Babban nasararka a ce kowa ya amince maka, kowa yana ganin ba za ka iya cutar da shi ba, kana neman maslaharsa ne a cikin rayuwa.
فأمر ببسط ثوب.
Sai kuma manzo Allah sallama ya nuna musu shi amintaccen ne, sai ya ce a kawo mayafi a shimfiɗa.
ووضع الحجر فيه.
Sai ya ɗauki hajar aswadin ya ɗora a tsakiyar mayafin.
ثم قال: يرفع كل بطن
Sai annabi ya ce: bi ɗarafin, kowace ƙabila ta ban mutum ɗaya. Kowace ƙabila ta kawo mutum ɗaya, ce to kowa ya riƙe.
نعم.
Sai kowa ya riƙe gefen mayafin a cikinsu, kowace ƙabila ta riƙe mayafin. Kaga kamar duk wanda yake a cikin ƙabila ya riƙe, to ƙabilarsa sun riƙe hajar al-aswadi. Saboda haka sai ya haɗa wannan, kowace ƙabila ta riƙe gefen mayafi, aka ɗauka.
فرفعوه جميعا.
Suka ɗauki hajar al-aswadin gaba ɗaya. Saboda haka ba wata ƙabila da za ta yi wata alfahari, duk tare muka ɗauka.
ثم أخذه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فوضعه.
Dan ya nuna musu shine sayyidul kulli, da aka zo gurin sai maza sallama kuma sai ya ɗauki hajarul aswad da hannunsa mai albarka, wannan hannun nasa raba gaddama, sai ya ɗauki dutsen da hannunsa sai ya liƙa shi a inda yake a yanzu. Nan inda dutsen yake annabi ne ya sa shi a gurin. Ta za ga ana tumanya kamar a mutu akan aje a sadu da shi. Bana Allah ya mana arziki a aikin haji da muka yi, sai da muka sumbaci hajarul aswad sau bakwai, sau bakwai ba sau ɗaya ba. Wannan falala ce daga Allah. Sanda muka je da Alhaji gashi, duk sallar farilla lokacin da za a yi sai mun je mun sumbaci hajarul aswad. Duk sallar farilla, duk sanda za a yi sallar farilla, Allah ya mana wannan a aikin hajjin da muka yi a 2017. Ga Alhaji da shi muke, sai mun je mun shiga layin, Allah ya mana wannan tadarukin. To ko tun daga wannan lokacin sai aka kulle. In ka je kasin ba hajarul aswad to sai ka sha wahala. To a bana da na yi tawassuli, na nema abin da nake nema, na duka gaban zati, wallahi sai da Allah ya min tadaruki sau bakwai na sumbaci hajarul aswad. Wannan falala ce daga Allah, falala ce daga Allah. Ce kuma duk wanda ya sumbace shi zai masa shaida a gaban Allah. Duk wanda ya sumbace shi sai ya masa shaida a gaban zatin Allah. Allah mun gode maka.
فادخر الله تعالى له ذلك المقام ليكون منقبة
Ala madal ayyami. Shi manzo Allah da aka zo gurin aka ajiye ga gurin da za a sa ga sahabbai, a ga wa'annan Qurayshawa, ga dutse an kawo, sai manzo Allah ya sa hannunsa shi kadai dan kan wani ya munaza'ati da shi, a nuna maka shine sayyidul kulli. Sai ya ɗauka sai ya makala shi a wannan gurin, saboda Allah yana so ya bar shi wata martaba ta manzon Allah ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya je zai ga abin da annabi ya taba, kuma zai ga inda annabi ya sa shi. To da ka kama shi ka taba, annabi ya taba shi, shi ya sa shi a gurin. Hakan Allah ya baka wannan dama ka je kai. Eh to wannan gurin annabi ne ya tsaya, sai da ya tsaya a gurin nan inda na tsaya, sai da ya sa wannan abin da hannunsa inda na kafa bakina na taba. Wannan arziki ya tabbata, mun gode. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana san annabi. To wannan falala ce, kuma an san Ka'aba, ƙirjin bikin Ka'aba shine Hajarul Aswad. Eh, wannan hajar dan ta nan ake fara duk ibada da za a yi daga Ka'aba, ta Hajarul Aswad ake farawa. To manzo Allah shi ya sa Hajarul Aswad.
وأما ما أعطيه موسى عليه الصلاة والسلام
Haka ne abin da aka bawa Annabi Musa ala nabina wa alaihi salatu wassalamu na daga mu'jizarsa
من قلب العصا
kayyatu, da cewa Allah ya bashi sandarsa ta koma muciji.
غير ناطقة.
Sai dai amma ba ta magana. Ita sanda ce amma ba ta buɗe baki ta magana. Sai sanda Annabi Musa.
فقد أودي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حنين الجذع.
To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka bashi kukan dabino. Shi ba ma icen ba ne, ice ai sanda ice ce. Shi ko jijjigen bishiyar gaba ɗaya aka ba wa Muhammadu zati yake masa magana. Ba ma magana ba, har da kuka da bege da shauki. Kai da ana faɗin manzo Allah kana mamaki, mutane suna kuka, suna ji ana faɗa musu manzo Allah, hankali ya tashi, mutum ya fashe da kuka, ya ji ana faɗin manzo Allah. To a gaban annabi aka fara irin wannan jazaba. Har sai da manzo Allah ya zo ya rungume wannan wato wannan kututturen dabina yana jijjiga shi. Sai na Umar ya ce wallahi mun ji yana shashsheka kamar jijjiri a jikin uwarsa, saboda abin da ya ji yana yi, gashi yau gashi ga annabi, ya fashe da kuka. Wannan haninul juz'i, wannan kissa ce mashahuriya da duk wanda ya kareta ta ma ya kafirta, saboda hadisi ne mutawatiri.
A gaban ɗaukacin sahabban manzon Allah akai. Jumlatan sahabban manzon Allah suna cikin masallacin, wannan dabinan yawa manzon Allah wannan begen. Su da ka masoyin manzon Allah, kai ma ka ci gaba da bege, ka ci gaba da shauki na manzon Allah, ka ci gaba da shauƙin manzon Allah.
وقد مرت قصته.
Ka ji wannan kissa tuna a baya, na gaya maka yadda wannan kututturar dabina yawa ma'aikin Allah, irin bajintar da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وحكي الإمام الرازي.
Wa haka al-Imam Razi, al-Imam Razi ya hakaito a cikin tafsirinsa da wani Imam Razi
وغيره أنه لما أراد أبو جهل أن يرميه عليه الصلاة والسلام
bil hajari ra'a ala katafai subanun. Ai a Abu Jahil, wannan kasaitaccen makiyin manzon Allah la'anatullahi alaihi, Allah ya la'ance shi, kullum sai an zage shi, kullum sai an ci mutuncinsa, saboda ya nuna ƙiyayyarsa ga manzon Allah. To lokacin da ya nufaci yewa manzon Allah rotse a tare da shi, sai ya ɗauki wani ƙaton dutse ya bi bayan ma'aikin Allah.
رأى على كتفيه ثعبان.
Ba yana zuwa gurin ma'aikin Allah kusa da shi, sai ya ga wani ƙaton maciji ya taso daga kafaɗan manzon Allah ya yo kansa. Shi Annabi Musa sanda ce take zama macijin, shi ko manzon Allah macijin Allah ya samar a tare da shi. Yana taso masa ya biyo shi, sai ya ga wannan kuburcin macijin ya yi taso masa daga kafaɗan manzon Allah. Sai Abu Jahil ya yadda dutsen ya fita a guje. Suka ce kai da muke ganin ka tafi kana nuna ce ka je ka fasa masa jiki da dutse. Ya ce ai ba ku sani ba, lokacin da na je da na ɗaga dutsen sai na ga kumurcin maciji ya yo kaina. Ya ce kuma daga kafaɗarsa macijin ya fito. Wannan fa maƙiyinsa ne yake faɗa. Allah ya ba shi kariya. To irin waccan mu'jiza ta Annabi Musa ta maciji, to shi manzon Allah, Allah ya ba shi ita ma. Shi kuma ta manzon Allah ta fi burgewa da ƙawatarwa. Dan ta Annabi Musa sai da ya jefar da sanda, ta manzon Allah ko a jikinsa macijin ya bayyana.
فانصرف مرعوبا.
Sai Abu Jahil ya koma a guje yana kuka yana jin tsoro, ya ga abin da bai taɓa gani ba.
وأما ما أوتي.
Shi yasa koyau mutum ya tunkari annabi da mummuna sai Allah ya nuna masa iyakarsa. Koyau mutum ya nuna annabi bai isa ba sai Allah ya nuna masa shine makaskanci. Wanda ya ce in maulidi gaskiya ne su Allah ya ɗauke su ya ban maulidi, in maulidin ko ba gaskiya ba ne su Allah ya raya su maulidi ya yi kaza. Sai Allah ya bari sai da maulidin ya zo sannan Allah ya tumanya shi da dalba ta azaba. Nawa aka duk wanda ya ja da lamarin manzo Allah, Allah ba zai ƙyale shi ba. Duk ka gama abin da zaka gama tsakaninka da Allah zai iya maka afuwa, amma banda taɓa janabin annabi, banda taɓa janabin manzo Allah. In ka taɓa janabin manzo Allah to kai da Allah, kai da Allah, kaga yadda Allah zai maka.
وأما ما أعطيه موسى عليه السلام.
Yana daga mu'jizar da Allah ya ba Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalamu daga cewa ya sa hannunsa a ƙarƙashin hamatarsa ya fito da shi yana ƙyalli yana walwali.
من اليد البيضاء.
Wannan shine mu'jizar da aka ba Annabi Musa ta haske a cikin tafin hannunsa.
وكان بياضها يغشي البصر.
Wanda hasken ɗan yatsan nasa yana dakusar da idanu, in ya fito da sai ga yana walƙiya, mutum yana rurrufe idansa.
وهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنه لم يزل نورا.
Yantaqalu fi aslabil aba'i wa butur al ummahat min ladun adama ila an intaqala ila Abdullahi abihi.
نعم.
Yace to kai masoyin manzo Allah ka karkada kunnanka. Annabi Musa iya hannunsa ne yake wannan hasken, to shi ko masoyinka bai gushe ba haske ne shi tun daga tsatsan annabi Adam zuwa tsatsan mahaifinsa zuwa mahaifar mahaifiyarsa, tun daga annabi Adama har kan Abdullahi da Aminatu. Wata qallubaka fi sajidina. Allah ya halice ka a matsayin haske ya Rasulullahi. Shi gaba ɗayansa haske ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Aisha ta ce idan muna ɗinki da allura sai ta faɗi, muka rasa yadda za mu gani, sai mu aika mu ce annabi ya zo. Idan annabi ya shigo, hasken goshin annabi yana haska mana ɗakin mu ɗauki alluran mu. Shi Annabi Musa hannu ne, shi kuma manzo Allah gaba ɗayansa shine hasken nurul wara.
وأعطى صلى الله عليه وسلم قتادة بن النعمان.
To wannan mu'jizar da Allah tabaraka ta'ala bai bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita, sai da manzon Allah ya bawa wannan mu'jizar, ya bawa ɗaya daga cikin sahabbansa ita.
نعم.
Ɗaya daga cikin sahabbansa sai da manzo Allah ya bashi wannan mu'jizar ta Annabi Musa.
وقد صلى معه العشاء في ليلة مظلمة مئرة.
Manzo Allah da su wayannan suka tada sun yi sallah ta isha'i cikin wani dare mai duhu, ga ruwa mai yawa an yi. Sai manzo Allah ya bashi urjunan wata sanda, yace Qatada, ga wannan sandar ka riƙe a tafi gida kuma.
وقال انطلق به.
Manzo Allah ya ce ka tafi da wannan sandar taka.
إنه سيضيء لك من بين يديك
Asharan asharan wa min khalfika asharan, ko 20 ne yasa na. Sai manzo Allah ya bashi sandar kuma ya gaya masa abin da sandar za ta yi. Dan ka a ce sandar ce take yi, a'a, abin daga Mahmudu ne. Da ya bashi sandar sai ya ce in ka fita daga nan haske zai kama a jikinta, hasken na kamawa sai ya baka kafa 10 a gabanka, long sight kenan. Sannan bayan ka ma zai haska maka kafa 10 dan jabba kenan. Daga nan aka samu fitila a mota gaba da baya. In ba dan haka wada in dare ba za a iya tafiya da abun hawa ba. Amma sai da Mahmudu za ta fito da wannan kimiyya, sai ce to ga fitila nan na baka gaba da baya.
فإذا دخلت بيتك
Sai kuma ya ƙara masa da mu'ujiza wanda makiya suke inkari, ita ce gaibu, sanin gaibin manzo Allah. Sai manzo Allah ya ƙara masa ya ce da shi idan ka je gida
فسترى سوادا.
zaka ga wani bakin abu a cikin gidanka, fadriwa ta ya kharuja, ka doke shi da wannan sandar har sai ya fita daga ciki. Fa innahu shaytan, shaytan ne ya laɓe a cikin gidanka. Mata sun jawo shi, an yi kalle kalle, an yi abubuwa, sun jawo shaytan cikin gida. To tafi da wannan nuraniyar tawa, ka dake shi da ita zai fita.
فانطلق.
Wannan sahabi Qatada bin Nu'man ya fita.
فأضاء له.
Yana fita daga gurin manzo Allah, to ai inga annabi wani haske ba zai kama ba, ai shi kadai shine haske, sai dai in an bashi a samu wani hasken, amma ana gaban sa babu wani haske sai nasa. Sai ce sai in ka fita zai kama, tana fita shine makunni da ake cocila, shine makunni, in ba kunna ta ba za ta yi ba. To manzo Allah ce fitar ka shine kunnawa, kana barin gabana ka kunna ta za ta yi. Shikenan sai ya kunna, ya tafi da wannan sanda har sai da ya shiga cikin gidansa.
نعم. وجد
Wa wajada sawada, yana shiga gida sai ga abin da annabi ya faɗa. Wani kuma yana nan Allah ya kashe shi, annabi bai san gaibu ba. To gashi gaibu annabi yake gaya masa abin da zai faru a gidansa da abin da ke cikin gidan, annabi yana ba shi labari da ita. Wanda raba ruwa ta kharaja, wannan sahabi Abu Qatada ya dinga dukan wannan shaidanin har sai da ya fita. Ashe ana ganin shaidan, shi ga mu'jiza iri nawa ma aka yi masa. An masa mu'jizar haske ta gaba da baya, an masa mu'jizar wato gaibu cewa ga abin da zai gani a gidansa, sannan an masa mu'jizar an yaye hijabi ya ga shaidan. Duka wannan lokaci guda annabi ya masa wannan mu'jiza.
رواه أبو نعيم.
Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Abu Nu'aym ya fitar da wannan hadisin.
وأخرج البيهقي.
Al-Imam al-Bayhaqi ya fitar da wannan hadisin.
وصححه الحاكم.
Imam Hakim ya inganta wannan hadisin wanda Buhari ma sai da ya rawaice shi.
عن أنس قال
Hadisin Anas Allah ya kare da gare shi ya ce kana Abbad bin Bishr wa Usayd bin Hudayr inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin. Sayyidina Uba Abbad bin Bishr da Usayd bin Hudayr sun je wajen manzon Allah dan biyan wata buƙatar su. Sun je suna neman wani abu a gurin manzon Allah, ko wani zance ko wata hira ko wani masalaha ta kai su gurin Annabi.
حتى ذهب من الليل ساعة.
Ba sai dare yayi ba, dare ya ƙwace, dare ya ƙwace. Ai mutum yana irin wannan ko ya je guri da niyyar ƙarfe 9 zai dawo, amma bai ankara ba sai ga 11 dare ta yi.
وهي ليلة شديدة الظلمة.
Ga kuma daren ana nan dare yayi duhu.
ثم خرجا واحد منهما عصا.
Allahu akbar. To da suka fito suka gama buƙatar su a wajen manzo Allah, suka fito daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa da sandarsa, sun riƙe sanda za a tafi gida.
فأضاءت لهما عصا.
Ashe su da suka je sandar ce ta ɗosano hasken Muhammadu. Suna fitowa ba sai sandar ɗaya daga cikinsu ta kama ba. To ai ta je ta ɗosano haske, nurin nuri kenan, nurin zul anwari sallallahu alaihi wasallama. Suna fitowa daga wannan sai sandar ɗaya daga cikinsu ta kama, shikenan sai suka ci gaba da tafiya, tana haska musu, tana haska musu.
حتى إذا افترقت بهما.
Bihi matsare, har sai da suka zo inda hanya ta rabu, wane zai yi nan, wane zai yi nan. Yace ah to ni kuma wane yanzu sandar ka ce kawai take yi. Eh to ai kai ma tunda ka rabu da ni To ai kai ma taka sai ta ɗauka. Ka je gurin annabi, sandata ta ɗosano tare da kai, ai dole sandata ta ba taka madadi. Ka ji ta inda ake samun madadi kenan. Wanda ya raɓa annabin, in ka raɓe shi kai ma sai ka samu. In ya raɓa annabi da gaske, kai ma in ka raɓe shi sai abin da aka bashi a baka. Me ya faru?
أضاءت للآخر عصاه.
Shi kansa sayyidina ɗaya daga cikin su, Usaid bin Hudayr, shi ma yana yin sallama sai sandarsa ta kama. Shikenan kowa da haske ya tafi kenan. An bar wajen nurin anwari, sai kuma suka samu zinnuri yana tare da su, sai hasken ya kama ga kowa.
فمشى كل واحد منهما في ضوء عصاه.
Kowa ya tafi da hasken sandarsa har gida, wannan sandar ta haska masa har gidansa.
حتى
Wannan fa ba rufa'ida ba ne, mu'jiza ce daga mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حتى بلغ هديه.
Har sai da kowa ya je gidansa. Buhari ma sai da ya kawo wannan hadisin.
ورواه البخاري بنحوه.
Buhari sai da ya rawaci wannan hadisin.
وأخرج البخاري في تاريخه.
Buhari ya fitar a tarihinsa da Bayhaqi da Abu Nu'aymin daga sayyidina Hamzat al-Aslami, Allah ya kare da gare shi, ya ce
عن حمزة الأسلمي. كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace wata tafiya da muka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama,
فتفرقنا في ليلة ظلماء.
da dare yayi, kowa ya nemi wajen kwanciya, to sai ya zama na daren mai tsananin duhu ne.
فأضاءت أصابعي حتى
Yace to ni na je na gaisa da manzo Allah, ina fitowa ba sai na ga hannuna ta kama haske ba, hannuna ta kama haske, sai na daga hannuna sama.
حتى جمعوا.
Kowa ya gano wannan hasken nawa na tafin hannuna, ya miƙe ya yi sama, sai aka zo kowa ya zo tare a gurina. Ana taruwa, kowa sai ya ɗora hannunsa kan hannuna, sai hannunsa ya kama, kowa sai ya ɗora, sai hannunsa ya kama. Duk daren da yake cikin duhun nan sai da kowa gurin ya yi tau, aka cika shi da street light, amma daga yatsun manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan ba duk abin da aka ba Annabi Musa ne, manzon Allah ya jona wa sahabbansa, kowa ya kama yana da wannan mu'jiza.
وما هلك منهم.
Dukkaninmu ba wanda ya halaka, ba wanda ya tuntuɓe a cikin duhun daren saboda hasken da ke tafin hannayenmu.
وإن أصابعي لتنير.
Haske na ta ci gaba da haske, hannuna ta ci gaba da wannan hasken, bata daina ba. Kowa sai ya sana, amma bata ragu ba, bata ragu ba.
ومما أعطيه موسى عليه الصلاة
Yana daga irin abin da aka bawa Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalamu,
انقلاب البحر له.
yadda aka juya masa ruwa a gare shi, yadda ki ruwa da sanda dutsen, wato ruwan ya buɗe, fanfajarat min husnata asharata aina.
وقد أعطي نبينا صلى الله عليه وسلم شقاق القمر.
Allahu akbar. Masoyin annabi, ka yi haƙuri, za ka ji abin da Allah ya ba manzan Allah irin wannan. Ya ce to masoyin nan naka, shi Annabi Musa ruwa aka tsaga masa a ƙasa da sanda, shi ko Mahmudu zati wata aka tsaga masa a sama. Wanne ya fi? Annabi Musa ya tasrifi a alamul sufuli, manzo Allah ya tasarrufi da alamul ulwi. Annabi Musa ruwa ya daka da sanda ya tsage, manzon Allah da baki ya tsaga wata. Wacce ta fi mu'jiza? Saboda ta Mahmudu zati ta fi ƙarfi.
كما مر.
Kamar yadda ya shuɗe a baya.
وموسى تصرف في عالم
Shi Annabi Musa ya yi tasrifi ne a dandariyar ƙasa.
وسيدنا محمد
Sallallahu alaihi wasallam. Shi ko masoyinka manzon Allah ya yi tasarrufi ne a alam ta sama.
والفرق بينهما واضح.
A bambancin the different is clear. Ba alƙali ya ce ai bambancin a fili yake. Wannan a ƙasa ne inda kowa yake, a sama ko baka isa ma ka je ba ai. Wa aka taɓa zuwa da shi ban da shi? To kan ya je ya kira wata, bayan ya tsage ya ce sauko, abinda ba taɓa yi ba. Ya sauko ya ce shiga ta nan ka fita ta nan. Ya tsaya tsaya a can ɗayan ya taso, har ɗaya a nan koma sama. Duk duniya sai da ta ga wannan abu. Duk duniya ba inda ba a ga wannan abin da manzo Allah ya yi ba.
قال ابن المنير.
Ibn al-Muniri, Allah ya kare da gare shi, yake cewa Ibn Habibin ya ce
وذكر ابن حبيب أن بين السماء والأرض بحرا.
Yusammal ma'akufu. In ka ce Annabi Musa an tsaga masa ruwa a ƙasa, ya tsaga ya wuce da shi da jama'arsa duk sun wuce a dandariyar ƙasa, to bara in baka labarin abin da baka sani ba. A sama akwai wani kogin ruwa da Allah yake kiransa al-ma'kufu.
يكون بحر الأرض بالنسبة إليه.
Karka zaki min al-bahri muhidi. In ka haɗa ruwan da Allah ya halitta a ƙasa da baharin Maliya da kogin Atlantic da duk ruwan da ke ƙarƙashin ƙasa na rijiyoyi, In ka haɗa yawan ruwan da Allah yake da shi a duniya, ɗigo ɗaya ne na wannan baharul ma'kufin na Allah. An gane bambancin yawan ko? To fa ala haza yakunu al-baru in falaka lin nabiyina Muhammadin. Shi wannan kogin mai wannan kunzumin ruwan, shi Allah ya tsaga wa Mahmudu zati ya wuce ta cikin sa. Hatta jawazahu, har sai da manzo Allah ya wuce wannan kogin. Wanne yafi? Na Annabi Musa a iya ƙasa ne, a iya wannan tekun ruwan guda ɗaya aka tsaga shi sha biyu, iya ƙasa kenan. Shi ko duk in an tara na duniya ma gaba ɗaya, ɗigo ɗaya ne a wancan, shi aka tsaga wa Mahmudu zati ya wuce. Wallahi annabi yana da girma a gurin Allah. Girman manzon Allah, duk abin da Allah ya baki sai ya nuna nasa ya fi na kowa.
يعني ليلة
Ina gaya maka wasan da aka yi lailatul Isra'i da manzon Allah, anan aka yi manzon Allah wannan mu'jiza.
قال وهذا أعظم من انفلاق.
Wa huwa azam. Wannan maganar da nake gaya maka wallahi ya fi tsagewar ruwan kwari ko ruwan tafki da aka yi wa Annabi Musa.
ومما أوتيه موسى عليه الصلاة والسلام إجابة دعائه.
Yana daga irin abin da aka bawa Annabi Musa na amsa addu'a.
وقد أوتي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من ذلك ما لا يحصى.
A yau abin da aka ba manzo Allah ba zai kirgu ba. Na amsa addu'a ba? Allah wannan ba zai kirgu ba. Eh, a walqad mannanna, ko Allah ya faɗa laqad tujibaka, Allah ya amsa maka ya Annabi Musa. Wa laqad utita su'laka ya Musa, na baka duk abin da kake nema a gurina, na baka. A'a, to Allah ya ba manzon Allah, ya ba wa Annabi Musa addu'ar da ya roƙa a halakar da Fir'auna. To Allah ya halakar da Fir'auna, a tseratar da annabi, a tseratar da jama'arsa, Allah ya tseratar da su. An amsa masa addu'arsa. To manzon Allah fa ai ma la yuhsa, abinda aka ba annabi na cewa Allah yi take yayi, wallahi ba zai kirgu ba. Iya kwanakin rayuwarka abinda Allah ya ba manzo Allah na musajawa ba zai yi ba. Kai ɗarsawa annabi yake Allah ya masa ba tare da ya furta ba.
ومما أوتيه موسى عليه الصلاة والسلام
Bara in gaya maka irin abin da Allah ya ba wa Annabi Musa na girma da mu'jiza.
تفجير الماء له.
Shine babbagar ruwa daga ainihin dutse. Fanfajarat min husnata asharata aina, ruwan ya tsage, ruwa ya dinga dutse ya tsage, ruwa ya dinga fitowa ta jikin dutsen.
وقد أوتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن الماء تفجر من بين أصابعه.
To masoyin annabi, shi abin da Allah ya ba wa manzon Allah ya fi na Annabi Musa. Shi Musa dutse ne, dama dutse jinsin ruwa ne. Yanzu aka zo aka haka maka bowal dan a tabbatar maka, sai a ce ayantar da dutse, sai an fasa dutsen za a yi, za a samu ruwa. Dama dutsen ai jinsin ruwa ne. To shi ko Mahmudu Zati sai Allah ya ɓaɓɓagar da ruwan ta tsakanin 'yan yatsunsa.
وهذا أبلغ.
A kai ba sai an gaya maka ba, ai wannan yafi.
نعم.
Wannan abin da aka ba Mahmud ya fi wanda aka ba Annabi Musa.
لأن الحجر من جنس الأرض.
Ai dama shi dutse jinsin ƙasa ne wanda ruwa yake ɓuɓɓulowa ta jikinsa.
ولم تجر العادة.
Amma baka taɓa ji a al'ada a ce ruwa ya fito ta tsakanin jini da tsoka da ƙashi ba, baka taɓa jin wannan ba sai a Mahmudun Zati. Wannan hadisin na ba'ul ma'in annabi ya yi shi ya fi sau nawa? Ba wai sau ɗaya aka yi ba, ba mu'jiza ce da ta faru sau ɗaya da manzon Allah ba, mu'jiza ce da ta dinga maimaituwa ga manzon Allah. An yi ta ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan mu'jizar ɓuɓɓulowar ruwa ta yatsun manzon Allah ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk mutum ya ƙaryata ta sai ya kafurta, dan hadisi ne mutawatiri. Mutawatiri.
ومما أوتيه موسى عليه الصلاة
Haka nan ya ishe sa na ba'al ma'a min asabi idaha. Aina Musa wa aina listisqa'u. Ruwa ne yake bulbulowa ta yatsun manzon Allah. Ina zaka kwatanta shi da mu'jizar nan ta Annabi Musa? Ina ai ruwan da ya bulbulo ta yatsun manzon Allah ma yafi kowane ruwa. Ya fi kowane ruwa, har ta ruwan alkausara bai kai wannan ruwan ba wallahi. Wa afdalul miyahi ma'un qad naba min bayni asabi'in nabiyil mujtaba yali kausaru summa zamzamu yali so wan Nilu summa baqil abhuri. Ai ruwan da yafi kowanne tsarki da daɗi da aminci wanda ya fito ta yatsun manzon Allah, to ya fi kowanne ruwa daɗi. Bayan shi sai alkausara. Alkausara bata kai ruwan da ya fito ta hannun manzon Allah ba. Sai zamzam, sai ruwan tafkin Nilu, sannan ko sauran ƙoramari na ruwa.
Amma dai na manzon Allah, na yatsun annabi ya fi kowanne. Wannan mu'jiza ce da Allah ya wa manzon Allah, tun da Allah ya bai taɓa yi wani irin wannan mu'jiza ba, kuma daga manzon Allah ba a sake yin irin ta ba. Ruwa ta hannu, nama da ƙashi da fata da tsoka da ɓargo da jijiyoyi, ruwa ya bulbulo ta gurin, a ba taɓa yi ba. Sayyidul kulli kenan. Yana daga abin da aka bawa Annabi Musa na mu'jiza shine zance da Allah, wa kallama Allah Musa takalima.
الكلام. وقد أوتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مثله ليلة الإسراء.
Ai kaga wannan mu'jiza ce mai girma da masoyin annabi zai ce kai, ai su ma sahabbai sai da suka jinjina ta. An bawa Annabi Musa zance da Allah, yana zuwa yayi munajati shi da Ubangiji. Wannan matsayi ne babba. To masoyin annabi an bawa annabi irin wannan, kuma aka ƙara wa manzon Allah da abin da aka ba Annabi Musa ba. Menene?
وزيادة الدنو.
Sai da Allah ya ƙara wa manzon Allah matsayin da na fata dalla. Shi kuma shine Annabi Musa ya ga Allah, ya zance da Allah har sai da ya nemi ya ga Allah. Shi ko manzon Allah, Allah ne ya nemi ganinsa. Shi Annabi Musa cewa rabbi arini anzur ilaika, ya Ubangiji ka yadda in ganka mana. Ka gane ma yayi Mahmudu zati ga cewa kai subhanallazi asra, Jibril je kaka taho min da shi. Shi turawa ma ake a gayyato shi. Shi ko Isa Musa ne ma yayi. Ai bambancin ya fito a fili. Da Annabi Musa ya je bai samu ganin ba, sai aka ce fa hana ana alaika innaka bil muqaddas duwa, dakata a nan kana kan dutsen Duru Sinina. A duniya ake Mahmudu zati sai aka mai da duniya baya ta koma ƙasan ɗan kwaran takalminsa, aka je da shi inda ba ma duniyar bace. To shi a nan aka gana da shi. Musa a Duru Sina, Mahmudu zati kuma a saman malakutun lahi. Ko Annabi Musa zance yayi min wara'il hijabi, bai ga Allah ba, a wara'ul hijabi yake jin zancen. Shi ko Mahmudu zati sai da Allah ce sun madana fata dalla, matso matso udun ya Muhammadu, matso ya Mahmudu zati, dus ala firashina, ta wannan shimfiɗar dan kai na yi ta, wani mahaluki bai taɓa zuwa nan gurin ba Mahmudu zati. Da ka taƙaddam ya Mahmudu, matso ya Mahmudu zati. Yace kawai sai na fara atahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Yace sai zati ya amsa, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ya wannan annabi mai girma da ɗaukaka, mara mara ne, sannu da sauka a wannan babban fada. Ana sallallahu alaika baka yi, kayi asara wallahi. Zati ne yake ce masa assalamu alaika, sai ya sa maka ita a cikin sallah ka duk sallah sai ka gaida shi. In a gun maulidi baka tashi ka miƙe ka ce sallallahu alaika ba, to duk sallah ka sai ka yi wannan assalamu alaika. A kowace ruwaya ta tahiya sai an sa assalamu alaika. Kowace ruwaya ta karatun tahiya sai ka gaida Muhammadu zati. Wannan girma Allah ya bashi. Eh, sai dai ayi haƙuri kawai, haka za mu mutu da wannan ƙaunar tasa wallahi. Eh, da haka muke jin samu a ranmu, komai na Allah sai da ya sa shi.
Amin.
Kana maqamal munajati bi haqqi nabiyina, kaga yadda ake zance da manzo Allah a wajen munajati fawqa samawatil ula, a saman sammai.
وسدرة المنتهى.
Sai da aka je Sidratul Muntaha, duk abin da ke doron duniya bai taɓa zuwa gurin ba, bai taɓa wuce gurin ba. Duk abin da ke saman malakutu bai taɓa wuce ta ba. Shi kuma Mahmudu za ta wuce wal mustawa, da kuma gurin da yake mustawa. In an ce mustawa, komai daidai yake a gurin, baka gane gabas ba yamma ba kudu ba arewa, baka gane sama ko ƙasa, shine mustawa. Komai na Allah lebur yake a gurin kawai. To Mahmudu za ta ya wuce wannan gurin.
وحجب النور.
Duk wani hijabin haske na Allah Mahmudu zati ya keta shi.
والرفرف
An wuce rafrafu, an wuce muqamul munajatil Musa. Magana Annabi Musa ai ta kare a nan. Ai magana Annabi Musa ta tsaya a nan. Ba ma shi Annabi Musa ba zai tinkari wannan matsayin na manzon Allah ba. Domin me? Inda aka yi zance da Annabi Musa Duru Sina, dutsen Duru Sina ne. Har yanzu ana zuwan sa, in ka je Misra dutsen yana nan, har yanzu ana hawa. Amma wa ya ga inda aka tattauna da Mahmudu Zati? Wa ya ga gurin? Wa ya sani? Daga shi sai Allah. Ko Jibrilu wallahi bai sani ba. Shi ma sai da ya toge ya ce to a nan fa zan tsaya, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ya Rasulullahi, ni a nan ban taba zuwa nan ba sai albarkacin ka. So aka daga nan ba zan iya komai ba. Taqaddam ya Mahamudu, shiga kuma wannan matsayin ka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya kare mu da san annabi. Allah sa ne yake son sa, shi yasa ya tsara shi a haka. To sai ya tsora wa mai rabo shi ma ya ji yana jin wannan soyayya ta manzon Allah. Allah mun gode maka.
Allah ƙara mana san annabi, cika mu da ganin girman manzo Allah. To sai mu tashi mu'jizar annabi Harunu da kuma irin mu'jizar da aka ba manzon Allah. Eh, duk annabi da aka ba wani annabi, to na manzo Allah ya fi nasa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة
ma yasifun.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah.
بسم الله الرحمن
Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. ومن علامة محبته صلى الله عليه وسلم.
Yana daga alamar soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fatahullah. Yana daga alamar soyayyar manzo Allah, shafi na 11.
التسلي على المصائب.
Shine yin haƙuri idan musiba ta samu. Alamar san annabi, a ga mutum ya jure in bala'i ya same shi. A ga mutum ya jure, baya nuna yaukaci, babu damuwa, Allah ne ya kawo kuma Allah zai yaye. Ba wata damuwar da za a wani abu zai zo ya dame ka a rayuwa, kar ka bari wani abu ya dame ka a cikin rayuwarka. Ciwuka su same ka, larurori su shige ka, kamar da komai ga Allah, ka yi haƙuri in musiba ta same ka.
فإن المحب يجد في لذة المحبة
Ma yunsihi isabata kulli sa'ibin. Shi masoyi in dai da gaske yake so, daɗin soyayyar da yake wa abin da yake so yana mantar da shi ɗanɗanar zafin musiba saboda wannan soyayya. Ah, yanzu ba ganin mutum haka kawai yana son mace sai ya tashi ya tafi Sokoto haka kawai, ana cikin wannan bala'in, ko ba haka wani ba? Ya manta wai wahala, ya manta tashin hankalin hanya, ya manta wane ne kidnapping, ya manta, sai ya tafi kawai shi neman aure ya tafi, sai ya kama bala'i da musiba. Duk musiba da zai haɗe ta hanya ya manta. Wani ya tafi Togo, ko ina ma dai ya tafi, duk haɗarin da zai samu ya manta shi. To masoyin annabi shi ya fi kamata ya jure wa bala'i akan lamarin annabi. Za ga sahabbai in Allah ya kaddara an yi musu wani abu ko an kama, sai ga mutum shi sannan ma yake jin daɗi. Ashe soyayyarsa ta gaske ce.
لأن لذة الظفر بالمقصود
Tuzhibu mararatal wajhi bi ijma'i kulli zi nazarin mahmudan. Daɗin rabauta da abin da kake so yana tafiyan maka da ɗanɗanar azaba ta wannan abin da ka tinkara na nema. Baka ji an ce wai sa kai ya bauta ciwo ba? Sa kai ya bauta ciwo. Haka kawai mutum yayi ta wahala, ko yarinya tun tana sakandare ne ko tun tana firamare yake ta mata wahala da sallah yi wannan duk wahalar da ake ta rayuwa ba ruwansa, har sai ta yi sakandare, har sai ta yi jiniya, har sai ta gama, yana ta wahala. Wata ma ce ai sai ta yi jami'a, oh dai shi duk bai damu ba. Duk wata wahala, tura kati ne, tura data ne, duk baya jin komai. Shi ma daɗi ma yake ji, yana mata tana godiya. A ina kana asara, amma daɗin ta kake ji. In ta ma kula ka tai magana, kai message, ta duba ta amsa, daɗi kake ji ko? Subhanallahi, wahala ce amma ko daɗin ta kake ji. To wanda ya nutsu a cikin soyayyar abin da yake so, soyayyarsa tana mantar da shi raɗaɗin wannan abin.
بحيث لا يجد من مس المصائب ما يجده غيره.
Shine yadda in mutum ba a cikin soyayya yake ba, duk abin da yanzu kawai mutum ce, Allah wani turo min ₦100, don me zan tura maka? Ni ma ba ni da caji, ni ma ban sa ba ko. Amma idan ita ce ta ce da Allah please call me ɗin nan da ake yi, ya ce ba ta da kuɗi, ba kuɗi a katin ta, yake sai ka tura mata, ba ta ba ne ma ba, saboda daɗi kake ji kana yin wannan wahala. Wanda ko an wani ne yasa sai ga ba za ka iya ba, ka tura masa data akan me? In ka sa data ka kira ni, ko ba haka ke ce masa ba? In ya sa data iya kira ka. Allahu akbar.
أنه قد اكتسى طبيعة ثانية.
Har sai ka ga mutum kamar ya canja wata ɗabi'arsa kamar ba shi ba, in ya haukace akan abu wanda ba ɗabi'arsa ta farko ba.
ويكثر بذلك حمده.
Wa shukur, kuma ya dinga godiya yana murna da wannan abin da Allah ya masa. Kana yin magana ba ta amsawa, kana tura sako ba a yi, kana tura kati ba godiya, amma dan da ce okay thank you, to ka ji daɗi, sai ka ta duba thank you ɗinta, wai ta ka gode. Kai wannan daɗi kake ji tare da cikin azaba abin da kake, ba ka ganin wahala.
بل يقوى سلطان المحبة.
Bari ma kai wannan abin sai ya dinga motsa maka soyayyarta, kana jin kai wannan aini ai a ci gaba, in Allah ya da wannan data 2 gig ma zan tura mata, In da na tura 1 gig, to yanzu 2 gig zan tura.
حتى يلتز بكثير من النوازل القهرية.
Qahariyata, har ya dinga jin daɗi da nauyace nauyacen ma za su riƙa ɗora masa. Ce wallahi za mu yi anko, ko ga bikin ƙanwata, ko ga abu kaza, ko zan je guri kaza, ni wallahi ma da ƙyar zan je. Me yasa? Ai ba ni da kuɗi. A bara in tura miki, ai bai kamata a ce baki je ba. Dama roƙonka ta yi. Eh, amma dai ba kai tsaye ba ko kuma daɗi kake ji ka tura mata kuɗi za ta yi wani abu. Ga sallah ta matso, wallahi ni zan inda zan je da sallah, me yasa yi ko to ai ba abin da na yi zan yi. A Allah ya kiyaye ka ba abinka wallahi. A haba dan Allah, wallahi ni zan miki. A dan Allah ka ba abinka, wallahi ni zai. Tana haɗa ka da Allah kana cijewa sai ka yi. Wai a hakan daɗi kake ji, gashi da azaba take ɗora maka.
أعظم من التزاز الخلي بحظوظه.
Yahin, wannan shine yafi girma daga jin daɗin da masoyi yake yi da samun abin da yake samuwa na biyan buƙatar sha'awar zuciyarsa.
نعم.
Hafizan Allah min kulli qadin anhu. To mu a soyayyen mu ba ta mata bace, ba ta kuɗi ba, ba ta jama'a ba, soyayya ce ta manzan Allah. Allah ka tangance mana soyayyar nan ta manzan Allah daga duk wani abu da zai yanke mu tsakanin mu da manzan Allah. Duk abin da zai zama hijabi tsakanin mu da Annabi, Allah ka raba mu da shi. Ko meye in dai zai shiga tsakanin mu da Annabi, Allah ka raba mu da abu. Mu Allah ka haɗa mu da manzan Allah muke nema. Wannan dai soyayya. In kana da wani abu da kake ganin ya fi daraja a gurin tafiye da annabi, to a nan zaka gane sanda kake wa annabi na ƙarya ne. Sai ka ji ko meye in dai za a taɓa annabi, gwanda a taɓa wannan abu, a ƙyale ka, a ƙyale manzon Allah, kai ka zauna, annabi ya zauna lafiya, kai ka rasa komai. To wannan shine soyayya ta cika, shine soyayya ta cika. To Allah ka kiyaye mana soyayyar mu cikin manzon Allah.
زين اللهم ظواهرنا
Wa bawaɗinana, Allah zayyana Allahumma zawahirna wa bawaɗinana bi anwari salatu wassalam.
على
افتتا وتعتر بإب الثناء عليه المجلس ولذ به الاختتام.
سيدنا مولانا وسندنا محمد
أفضل موجود وأكمل مولود وتاج الرسل الكرام.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وعلى آله وصحبه صلاة تغرقنا بها في بار مودته وحبه، وتجعلنا بها منكم من طائفته الناجية وحزبه. آمين.
ومن علامات محبته صلى الله عليه وسلم
Yana daga alamar soyayyar manzon Allah, ya kai dan uwa, yawan ambatan manzon Allah
كثرة ذكره والاشتغال بأمدائه
da yau da shagaltuwa da yaban manzon Allah. Ka je ka koda yaushe cikin ambatan annabi, koda yaushe cikin rera kasidu kake yi na yaban manzon Allah.
والصلاة والسلام عليه.
Shi yasa yin yabo ga annabi alamar san annabi ce. Yin yabon manzon Allah alamar san manzon Allah ne. Yawan tuna manzon Allah alamar san annabi ne. Shi yasa mawaka in za su yabo to su samu nutsuwa, kuma su san abin da za su riƙa faɗa game da manzon Allah.
وإن من أحب شيئا أكثر من ذكره.
Ai wanda duk yake son abu zai yawaita magana akan abu.
وصار يلهج به في سره وجهره.
Kuma zai zamo yana furta zancensa akan wannan abun a fili da ɓoye. In dai kai masoyin manzo Allah ne, to za a yi ta jin annabi a bakinka.
ويكفينا في فضل مدحه صلى الله عليه وسلم.
Ya ishe mu mu gane falala a cikin yaban manzon Allah.
نعم، أن من مدحه ولو ببيت
Wanda duk ya yabi da manzon Allah ko baiti ɗaya kai wa manzon Allah,
يكون له شفيعا يوم
annabi yayi alkawari zai cece ka a ranar alkiyama.
أو كما ورد عنه عليه الصلاة والسلام.
Ko kuma kamar yadda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wanda duk ya yabe ni da baiti ɗaya na lamunce masa aljanna.
واعلموا
Shi yasa kai da zaka yi manzo Allah sai ka nutsu, kaga wannan baitin ticket ɗinka ne na aljanna.
واعلموا أيها الإخوان
Ku sani ya ku yan uwana masoya manzon Allah,
أن أولى ما يعتنى به
musammi'una, ku sani abin da yafi kamata a ce kunnuwa sun kula da shi, musamman ma a cikin wannan zamanin namu da muke ciki,
وخصوصا في هذه مدح نخبة الأعيان
shine yaban zaɓaɓɓen a cikin halitta, yaban zaɓaɓɓe cikin halittar Allah, shugaban ƴaƴan annabi Adam.
وسيد ولد عدنان.
Wa madan suwal mahi makaffa mazallatu. Shehu Ibrahim ya ce yaban wani annaba asara ce da tozarci. Ai ba abin da za a yi ba in ba manzo Allah ba. Huwal kullu min wal kullu badanan wa zahira. Duk abin da ake nema yana cikin manzo Allah. To ka gama da yaban annabi ne haka gano wani zaka yabe shi? Ka tsaye da yaban ka cikin manzo Allah kurum.
وإن تعالوا غير ذلك من سماع ساداتنا أهل الله.
Ahlul lahi, ko da dai za ku miƙe da bayani a cikin yaban Wato wani waɗanda ba mutanen Allah ba, ma'ana ka riƙa yaban mutum na gari kawai a gari, gari banza, zaune gari banza, dan zai baka kuɗi ko zai maka wani abu. A'a, in ya bi Allah, ya yabi Allah, ya yi wa addinin musulunci hidima, ba laifi ba ne kai masa jinjina, ba laifi ba ne ka yabe shi cikin abin da ya na alkhairi.
ولا بد فيه من مراعاة الموضوع.
Amma in ma za ka yabi wanda za ka yaba, to ka kula da maganar da za ka gaya masa. Kar ka gaya masa maganar da annabi za a iya gaya wa ita.
واعتبار أحوال السامعين بداية
Wa wasdan wani hayatan, ko ka kula da waɗanda kake zance da su, su waye wanda kake gaya wannan magana a farkon maganar da tsakiyar magana da ƙarshen magana.
لتنجمع القلوب بذلك.
Fi aqrabi muddatin, domin jawo zuciya zuwa mafi ƙarancin mudda a wajen Allah tabaraka ta'ala.
وأما ما يقع من بعد المسمعين
Min at-takhlid al-faɗi, amma abin da yake faruwa daga waɗansu masu son sai sun yi yabo na daga cakuɗeɗeniyar abin mara kyau a cikin yabon nasu, wanda zai jawo abin kunyata su ga Allah.
نعم، فإنما ذلك من عدم التربية
Bil qa'idati shar'iyyati, ai waɗannan da zaka ji suna yabo har suna wuce gona da iri a cikin waɗansu mutane, to waɗannan alamar ba su tarbiyyantu da ƙa'ida ta shari'ar Allah ba ne ba. In sun ladabtu da ƙa'idar shari'a, wa za su yaba ba manzon Allah ba? Har ka ɗauki siffar annabi ka ce zaka ba wani mahaluki, ai bai isa ba. Wane shi?
أو من الغفلة عن حضرة الفاتح.
Ko kuma sun rabkana ne ma kwata-kwata ba sa iya ganin halaran manzan Allah, shi yasa idan su ya rufe, wannan abin yaban nasu suke gani ba manzan Allah ba, shi yasa sai suke yabansa. Wannan kwa ya isa abun kunya a wajen su.
وقد أكرمني الله تعالى
To ni Allah tabaraka ta'ala ya girmama ni, in ji Shehu Fatahullahi, bi hadrati alaihi salatu wa fil manami, ya ce na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin bacci na, na ga manzan Allah a cikin bacci.
بالاجتماع وأنا جالس أمامه
Yace na zauna a gaban manzan Allah a wani matsayi maɗaukaki.
في محل عالي في دار
Taluhu alaiha anwarun hadrata hayyur rusul kirami, a wani gida da haske na manzan Allah ya cika wannan gida.
وفي أسفلها جماعة
A ƙasan gidan akwai mutane jama'a ‘yan uwana na Allah.
قوى الله عددهم.
Wa madadin Allah ya ƙarfafi yawansu da madadinsu daga hasken manzan Allah.
وهم قائمون يذكرون الله.
Ya ce wallahi muna sama, annabi yana sama, na je kusa da shi na zauna, haske ya cika gidan, ga mutane a ƙasa suna ta zikiri, suna ta yaban manzan Allah a cikin kyakkyawar sifa da cikar hali.
في أحسن وأكمل حال. فحضر في
Fil jam'i rajulun qawwalun, sai ga wani mutum mai yawan magana ya shigo.
وصار ينشد ما تيسر.
Gaira mubalin bi mura'atil mawdu'il mutaqaddimi, sai gashi ya shigo yana ta yabo, yana ta maganganu, yana ta waƙe-waƙe, amma bai kula da cewa fa a gaban annabi yake ba.
الذي هو بغية أهل الكمال.
Wanda manzon Allah shine abin neman duk wani cikakke a gurin Allah.
وذلك لعدم كونه
Inda nazar Imam al-Hadra ce wannan yaban da ya shigo yana yi bai ɗaga ido ya kalli manzon Allah ba.
فلذا حصل منه التخليط.
Shi ya sanya sai ya rikice yake yaban waɗansu abubuwa bayan ga annabi a sama yana ƙasa, amma yana yaban wasu. Da ya ɗaga kansa da ya gano manzon Allah.
ما حصل والأمر لله كبير. فلذا حصل عنه من التخليط.
Ma hasala wal amru lillahi kabir muta'ali, sai ya zamana irin abin da ya faru da shi na rikicewa da yaban wasu ba manzon Allah ba a gurin, wanda wannan abu ne mai girma a wajen Allah madaukakin sarki. Ga annabi amma ka riƙe yaban wani. Faltabata ilayya sallallahu alaihi wasallama, sai a baccin manzon Allah yake cewa da ni, sai ya ce da ni musammi'ina ja'alu makana hadha samai ayatan min kitabillahi, ina ma waɗanda suke ƙasa ɗin nan za su kashe wannan maganar tasa su kunna karatun alqur'ani, da ya fi musu.
وقال لي ليت هؤلاء نعم. ثم أشار إلي بأن مدحه صلى الله عليه مدحه صلى الله
Da anna madahu sallallahu alaihi wasallama mahmudun ala kulli halin bidayatan wasan wa nihayatan fadlillahi. A gurin manzo Allah sallama sai yake gaya mun yabo na a wajen Allah farko da tsakiya da ƙarshe abu ne mai kyau, amma a yabo wani a wajen Allah to abu ne abun zargi.
نعم. وأنشدني قول سلطان العاشقين في مدح حضرة
Madiyati, sai ya waƙa min yaban Ɗaya daga cikin manya-manyan sarakunan masoya manzan Allah wanda suka yi hidima a janabin manzan Allah yana cewa kullul buduri iza tajalla muqbila tasbu ilaihi wa kullun qaddin athabi in qultu indi fika kullu sababatin qala al malahatu li wa kullu husnin fiya.
كل البدور
Duk wasu watanni
إذا تجلى
muqbilan, idan annabi ya bayyana ya fito, sai su ga sun tafi zuwa gare shi.
تصبو إليه.
Duk wani haske in annabi ya fito, to wannan hasken ya ƙare.
وكل
Wa kullu qaddin ahyabu, duk wani abun kunnawa sai ya mutu. In annabi ya zo to komai tsayawa yake. So da ga manzo Allah kana yaban wani.
إن قلت إندي في
Fika kullu sababati, in dai ni abin da zan iya cewa kawai duk wani bege na da yabo na zuwa gare ka yake tafiya ya Rasulullahi.
قال الملاحة.
Qala al malahatu li, duk masu nitso sai su ce da ni husnin fiya, kai fa duk wani alheri da kyau ya tabbata a cikin ka.
نعم. وصار يشير بيده الشريفة
Ila sadarihi mubaraki, manzo Allah yana nuni zuwa kirjinsa, yana mun nuni zuwa kirjinsa. Fata rani halun azimun, wallahi sai wani yanayi mai girma ya faru da ni a cikin wannan baccin nawa.
نعم. من خطاب إمام
Ahlul hadrat sami, daga jin zancen manzon Allah shugaban halarar Allah madaukakin sarki.
نعم.
Wasirtu arqusu, na haɗu ina rawa ina miƙewa, wa asqudu alal ardi, ina faɗuwa a dandariyar ƙasa.
من شدة الوجه
Saboda tsananin farin ciki da na samu da maye da nake yi a cikin halaran manzan Allah, allazi la yumayyizu al-ha'imu bihi wal ga'ibu fi dula min al-ardi, wanda ya nitsa a cikin kogin manzan Allah baya iya bambance tsakanin faɗin kogin da zurfin kogin.
ويلقاني
Bizarihi sharifi lillahi alhamdu wal minnatu annahu karimun latifun. Sai a wannan lokacin sai wani ya taɓa ni daga falalar Allah da baiwa ta Allah. Ka san ku Allah mai girma ne, mai tausasawa ne.
ثم
Sai kasto wa bi waja'un shadidun, ya ce wallahi sai na farka daga cikin wannan baccin da na yi, ina cikin bakin ciki da damuwa, min halawata hadal hidabil faridi, saboda wannan maganar da na yi da manzon Allah.
نعم. فتنا
Astu dama an firju ila hazil hadrati, ya ce sai na matsu in koma bacci ko zan ci gaba da mafarkin manzon Allah.
فأخذني النوم بفضل الله.
Fi awwal marratin, ya ce ba sai bacci ya ƙara ɗauke ni a farko ba, sai bacci ya ƙara zuwa mu.
فرأيتني أيضا
Fi tilka dar, sai na sake gani na gani a cikin wannan gidan dai inda ne mafarki ɗazu.
وقد أمرت بالنزول إلى الحضرة.
Ikhwanil mushtagilina bi zikril karimil gaffar, sai aka ce to sauka daga nan kuma ka tafi wajen masu karatun alqur'anin can wanda suke ambatan Allah tabaraka ta'ala mai girma mai gafara.
فنزلت
Yace sai na sauko na shigo na shiga tsakiyar wannan halkar tasu.
وصرت
Azkuru wa atasalla allahu yaskunu fil jumlati, ya ce sai na sauko azkuru ina ambatan Allah, wa atasalla allahu ina wato ainihin jinjina, ina rarrashin abin da ya kwararo na daga halarar Allah,